Kallonmu da sauraronmu a wannan kafa ta Bauchi State PDP Social Media, a wannan karo ma kamar kullum mun kawo ziyara nan rafin Katini da ke Bura, ƙaramar hukumar Ningi, domin gane ma idanuwanmu ayyukan da mai girma Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki yake yi. A ba shakka ko kokonto, Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki mutum ne haziki, mutum ne jarumi, mutum ne mai kishin talaka. Muna alfahari da irin ayyukan da yake, kuma muna bibiyan ayyukan da yake daga cikin garin Bauchi, anguwanni zuwa ƙauyuka da lungu da saƙo. A yau ga mu a wannan rafi na Kateni da ke Bura, ƙaramar hukumar Ningi. Mun kawo ziyara domin ganewa a idanuwanmu gadoji da aka ce mai girma Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki ya yi har guda uku, wanda yanzu nan muna gada ne ta uku wanda ake yi. Akwai gadoji guda biyu wanda aka yi su manya. Al'umman jihar Bauchi, ku kasance shaida, koran lahira Allah tambaye ku da ku ya ba da shaidan Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki bisa ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa a lungu da saƙon jihar Bauchi, wanda gadoji ne wanda aka yi su guda uku, manyan gadoji, wanda da wannan gari mutanen garin da zaran damana ta zo sai dai su haƙura da fita ko ina bayan da ra'ayi su fita. Yau mai girma suka kai kukansu mai girma Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, suka kai masa, suka ce masa ya taimaka musu wannan aiki. Gashi Allah cikin ikonsa ya ba shi ikon yi kamar yadda ya alkawarta musu. To alhamdulillah, babu abin da zamu ce a wannan gwamnati ta Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, wannan gwamnati ta PDP ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamza Koshi Akuyam, Santurakin Akuyam. A hemu musu addu'a, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka su, Allah ƙara ba su nasara a kowanne mataki. A yanzu za mu shiga cikin gari domin mu ji ta bakin wasu al'umman wannan yanki, yaya garin yake musu da yanzu, ya suke ji a nan gaba.
To, sunana Injiniya Muhammad Sanusi. Aikin nan yau kwanan mu 6 kenan da fara shi. Dan ma mun dan samu tsaiko, in ba dan haka ba da kusan aiki da za mu ce an gama ta. Dan a yadda muka shirya aikin, to ka san shi shiri naka ne, amma kuma sai abin da ka taraka shine ya kawo mu har haka. Wannan aiki a wannan lungu shine aiki na uku.
Akwai gadoji biyu da aka yi.
Akwai gado biyu, gadaje guda biyu. A farko can akwai ɗaya, a tsakiya akwai ɗaya, a nan akwai ɗaya. Wannan aiki da kake gani aiki ne da in ka lura yanzu haka, in ka duba a wayanka babu, saboda ya gwada maka extent na yanayin inda wajen yake. In ba gwamnati da shi Zaki irin wannan hubbasa da yake ba, su rabansu da su ga hidima na gwamnati masu manta ba sa ma tunaninsa. Amma Zaki ya ce lalle a shigo nan a musu aiki, a kawo musu sauƙi na rayuwa. Wannan gada, taimakon da za ta musu idan aka gama ta, maimakon su zaga su bata kusan kilomita 100 kafin su ɗibi kayan su su yi Kano da shi, don sunan sun fi kusa da Kano. Wannan kuwa wannan gada idan aka gyara ta da wancan guda biyu da suke can, abin da zai sai musu kusan kilomita 100, kaga sauƙi ne ba kaɗan ba. So ba abin da su suke magana sai su godiya ko suke wannan gwamnati. Kafin ka shigo da kayan ka matsala, in ka shigo da kayan aikin kan abubuwa da yawa dai an samu tsaiko, amma dai da ikon Allah dai gashi muna ƙoƙarin mu cimma nasara. Wannan hanyar ta fito ne daga Ningi, ta zo Bira, ta zo Zahi, sunan wani ƙauye Zahi, ta zo Ɗangarfa, ta zo za ta wuce ta bi tudu, ta tafiya da Gungume, ta fita Ningi again.
Akwai wasu ayyukan a gaba, ko kuma daga an yi wannan aikin gada dai an kashe shi, ko akwai wani a gaba wanda kuke sa tsammanin da ku yi shi?
Eh, akwai su da yawa, akwai su da yawa. Ai yanzu aka fara, ba a yi komai ba ma tukunna.
Assasa wa'annan gadoji guda uku, rafin Dinifa, rafin Tifiyu da gadar Katini. Yanzu saura ɗan kiris a haɗa mu da yankin Toro Local Government, wadda bai haye kilomita 40 ba. Wayannan hanyoyi, wannan rafuka su ne suke yanke ƙauna tsakaninmu da makwantanmu yankin Sabon Garin Tulu, Tulu Rishi, Sabon Garin Tulu zuwa Yada Gungume. Fuskar Mata ita ce wacce tashi waccan babbar hanya. To mu wannan ɗan tsakani na wannan hanya, wa'annan rafuka su suke hana hudda na kowane lokuta. Wayan rafuka sun ci mace da namiji, mace a gun aihuwa, namiji a gun ƙoƙarin sai ya haya ya je gun yan uwansa, ruwa ya tafi da shi. A wannan tsakani ba mu da wani abu da za mu iya tabbatarwa wannan gwamnati baya da nuna farin ciki da godiya.
Saboda haka ba mu da abin da za mu faɗa wa shugaban jam'iyya Alhaji Hanza Kosha Akuyam, Honorable Nuhu Zaki da ubangidansu gaba ɗaya, shi gwamnan jiha. To dukkan waɗannan kowa ya taka rawar gani, sun biya 'yan siyasa wadda suka tayi suka jefa ƙuri'a a wannan lokaci.
Kwamishina na local government.
Kan amanar gwamna.
Jamuje Nuhu Zaki, a Bauchi kai ne namu.
To da sunan Allah wahidin ƙaharu.
Dan amanar gwamna.
Mai dare mai rana, mai kyauta yayi karu.
Jamuje Nuhu Zaki.
Rabu na gode ma kyautar ka tari tari.
Bauchi kai ne namu.
Jamuje Nuhu Zaki ta waƙa harkar rawa.
Kwamishina na local government.
Kan amanar gwamna.
Jamuje Nuhu Zaki, a Bauchi kai ne namu.
Mai farin gaba hankaka agogo shi ke